Taɓon ya zama nama, tsoka, kashi, gurin guntsi, tantakwashi, majina, jini, farce, fata, sun kub. Allah sai ya ce inna masal Isa inda Allah ka masal Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun. Sai ya rinka canjawa kawai, ya miƙe a gaban mala'iku. Da mai Allah ya kage shi? Da taɓo ne. Kuma shi Allah haka ya gaya maka, ya halicci Hawa da ƙashi ɗaya na haƙarƙarin Adam guda ɗaya. Ƙashi ne guda ɗaya Allah ya zara ya ce zama Hawa, ta zama a gaban mala'iku. Annabi Isa ruhu Allah ya ba, ya ce Jibrilu a ɗau wannan zan ba da shi aya, shi da babarsa duk duniya ita kaɗai ce za ta zo da wannan ruhin a jinjiri. Duk matar da ta ciki amma ɗayan biyu ne, halal ko haram, amma bar da Maryam. Wannan shi ruhi ne daga gare ni, ba shi da uba amma ya fi mai uba asali, dan daga gona ya fita. Haka kuma aka je aka cilla mata shi, ta yi ta mamaki, duniya ma ta yi mamaki. Nasara suka rikice kawai suka ce ai Isa dan Allah ne, saboda kwakwalwarsu ta kasa yaya mace za ta haihu ba namiji. Suna ta mamaki. Mu nan sai Allah ya ce zai halice mu da mani ta hanyar uwa da uba. Haka yace ko min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara summa sabila thumma amatahu. Ka Allah ya ce zai kashe ka. Shi Allah gaskiya baya mutuwa. Kai in ka ce Allah ne to Ka in zage ka.
Allah ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
To ai abun ne da haushi. Mutum kana ci, kana sha, kana tusa, kana kashi, kana fitsari, da za a riƙe ka a zane ka ihu za ka yi. Kuma ka zo ka ɗauko siffa Allah ka ce wai kai shi ne. Haka tauhidi yake? Ilimin sufaye da ake da arifanci ai ba haka ake yin sa ba. Kullum na sha faɗa, har ma in ba da wani misali in za a iya, in ce ka je ka ɓuya ɗaki, ka rage fitila, ka rinka la ilaha illallah, Allah fito in ganka, Allah nuna mu. Na ce wallahi ba za ka je ka gwada wannan mantukun. Ai ilimi ne na arfanci, amma abin da ake nufi da ilimin sufaye, zuciyarka, in ji Annabi Muhammadu, ice te fari kalkal kalkal kalkal, baka kwana da kowa a ranka. Shi ne fa sufanci fa. In aka dalla maka mari kai haka, amare ka ɗaya kai haka, ka ce kai na yafe ma Allah, kaddara ta zo ta same ni kuma na runguma Allah, kai tafiyar ka shikenan. Nan da can ka manta da maganarsa. Kai zaka iya wannan? Da ya mare ka duk sai an raba ku wallahi. Ka rigima za ka yi ta yi. Ka gan an ce ma kai sufi ne kenan ma baka san hanyar sufantaka ba. Kuma sai ka bi irin wannan hanyar zaka zama sufin fa. To saboda haka wallahi yana da kyau mu gyara tafiyar mu. Kaga Allah da ya siffato kansa, sannan da ya tayi sai ya ce shi a siffarsa kar a siffata shi da mace. Ya halicci mata, to shi ba zai zama mace bane. Kaga dan ya canja ma tunani, kakka irin wannan ikirarin. Dan Allah ce wannan duk ice ni ne shi, wallahi a jahannama zan saka masa sakamakon sa, sai kuma na kona shi. Ka yaro ƙarami sai ya riƙe carbi, waye? Sai ya ce Allah ne. Waye amma tarbiya dan iska. Haka ake tarbiya? In haka yi tarbiya ayi ka wulaƙanta ubangijin kai, baka jin nauyi ma, baka jin kunya. Allah da ya halice ka rinka siffata kanka da shi, kana wasu maganganu, ana dariya, ana kallon ka. Su ko mutane ba su da tunani. Ubangijin nan fa ka ɗauke shi ya fi uwarka, ya fi ubanka. In su wani zo ya kama ya kantsa mama zagi iyayen naka, zaka ji ba daɗi. To ya wani zai zo, ai Allah ba nasa bane, kai naka ne. In ya taba shi, taba shi. Shine magana kawai guda ɗaya. Amma mutum ya zo gaban ka ya gaya Allah maganganu. Idan mutum ilimin sufanci ko arifanci, ai akwai shi. Shehu Ibrahim akwai abin da ya faɗa, Shehu Tijjani akwai abin da ya faɗa, Sidi Abdulkadir akwai abin da ya faɗa. To mutane ba sa zuwa su yi ilimin wannan abin. Kawai sai mutum yaro izin da ke kawai ya ɗau wani carbiwar gazaza ya tafi ana ce ma shehi, yana dariya, yana faɗar maganar da iga dama. Ko bai kamata ba, san ba haka ake tsari ba. Sannan Allah ya ce shi ba namiji bane, ya mazaje. In kai da zaka ikirarin kai namiji ne, to ya ce shi ba namiji bane, kuma ya ce shi ba wasa mushkilin bane. I kore kansa, ya ce bai da siffar uwa, kai kana da uwa. Ya ce bai da uba, kai kana da uba. Ba shi da kakanni huɗu, kai kana da kakanni guda huɗu. Ba shi da mace ko ɗa, kai kana da su. A'a, to ya haka? Duk ya siffata kansa, ya tsarkake kansa, kai kuma wani so kake ka ɗau wannan siffa ka liƙa kanka. To wallahi ina kira ƴan uwa, in muna so mu zauna lafiya, kayan fa saƙilun, yana da nauyi, wa safaru ba'idun, tafiya tana da nisa. Akwai fa inda ake tafiya, dole za ka mutu, dole. Ba wannan Allah ya ce zai ƙyale ko akwai? Allah bai ce wani zan ƙyale duk bautarka da Allah, Allah bai ce zai ƙyale ka ba. Duk.
Kusancinka da Allah, Allah bai ce zai ƙyale ka ba. Duk matsayinka a gun Allah, Allah ya ce zai kashe ka, ka gama matsayin na kakaf, Allah ya ɗauke ka. Shi ko yana nan. Lokacin da manzon Allah ya fati, Sir na Umar gigi cewa ya zara takobi, man kala anna Muhammad kada mata kaza kaza, duk wanda ya ce annabi Muhammad ya mutu sai na sare makai. Idan sa ya ja, hankalinsa ya tashi, gashin kansa ya wargaje, wandansa nan ya dare, mayafinsa ya faɗi, nan ɗin kirjinsa ina pat pat pat. Sai ga sai na Abubakar Sadiku ya dawo, ina zuwa ya shigo, ya shiga ɗakin Aisha, ya buɗe fuskar manzon Allah, ya sumbanta haka, ya shiru, ya ɗago ija irfe, izo kusa da Umar, idafa shi, ya ce ya jama'a, wannan ya zamo ina bautawa Allah, ai wannan ya zamo ina bautawa Annabi Muhammadu, in ya faɗi wannan to Annabi Muhammadu ya koma ga Allah, ya koma ga Allah. Mai ƙarshen matsayi a gun Allah shi ma ya koma gun Allah ɗin. Wannan ya zamo yana bauta Allah, Allah rayayye ne, baya mutuwa, yana nan. Kuma kai ma inda wancan ita kai ma za ka tafi. Bai ce ma ga wasu da na ware ba. Ai shi Allah da ya tashi saboda gwaninta sai ce wallahi sai na kashe kowa, radaddagar da ku, sannan in dawo da ku. Ta ma gwaninta Allah kenan. Wannan kawai in ka tuna ka tsaya ma ka canja tunani, ka canja aiki, ka gano to in ibada nan fa in tsaya riƙe Allah, riƙe Annabi Muhammadu, riƙe sabon manzon Allah, in ɗauki bayan Allah nan wanda na ga sun wa addini aiki, aiki su ma suka yi. Na taɓa faɗa na ce Shehu Ibrahim Inyass makarancin Alƙur'ani ne, da Alƙur'ani gagar duniya, ai ba da wani abu ba. Da Ƙur'ani lokacin da yana ɗan shekara 7 a rayuwarsa, ai 9, isauki Alƙur'ani a gaban babansa Saidi Abdullahi. Shekara 9 isauki Alƙur'ani. Shin yaro ɗan shekara 9 isauki Alƙur'ani ba a mamaki? Kaga da za a kalli shekarun kuma a ga izu 60. Da ya samu shekara 18 ya haddace Alƙur'ani a kansa. 18, 9 ga 9 nawa kenan? Wancan sauka, wannan hadda. Ko yanzu yaro ƙarami mutu aka ci wannan haddace Alƙur'ani ɗan shekara 18, in ka gani zaka sake ganin sa, ka san yi ƙoƙari, an yi ijtihadi a kansa. Yana ɗan shekara 24 yake rubuta Alƙur'ani, kamar inda da ije Masar, Misira, jami'a ta Azhar a nan take ta duniya, duk wani yaren ilimi yana wajen. Amma da ya je ya ɗauki cak, i wani rubutu, i wani watsatsale na Alƙur'ani, ya rubuta, ya rubuta, kuka suka rinka yi. Wani ma sabo ya ce ina ma wannan ba baki Allah ya halice shi ba. Kaga sabo sabo ne aiko ai ba inda Allah baya ajiye baiwarsa. Shi baiwa Allah yawa ne, yana ba da ita ga wannan iga dama. Amma ije i abin da suke mamakin wannan wani iri ne, ina ma ba a haka ike ba, kuma ina ma ba dan can garin su ba ne, dan nan ne. Ka gani da ya samu shekaru kaɗan sai ga hadisin Annabi 100,000 a kansa ya haddace. Duk malamin da ya zo gabansa, ina magana ta ƙare. Kana takama da 'yan hadisanka guda 15,000 a littattafai, to shi tuni ya haddace su aka. Da ka zo kun zauna da shi ka ce ai Annabi ya ce kaza, su ce a wani littafi ne? Ai Buhari ne. Sai ce ai yau shekara ta 2 da haddace shi. Da ko ka duba an yi rinka ma an wane kaza, an wane kaza, yana gu ɗaya, sai ka rinka kuka, ka rinka ganin kamar ba mutum ba ne. Wannan ba bata isa baiwa ba. Ka zo ka zauna ma ka faɗi darajar da Allah ya ma bata isa ba. Sai ka zo ka ƙetare iyaka, ka faɗi maganganun da masu gaba wanda babu su gaba ɗaya a rubuce, babu su a rubuce, kuma ƙarya ne. Saboda haka ina kiran ƴan uwana musulmi, wallahi tallahi muna so mu zauna da Allah lafiya, mu rabu Allah lafiya, mu kama ibada ta Allah. Babu wanda zai ma komai a gaban Allah ran alkiyama. Alaikum anfusukum, Allah ya ce, Allah ce kowa ya ta kansa a cikin ku. Duk wannan alkiyama ta zo, annaba ma wani inan wannan ican, kowane annabi yallahi lazi aka tashi alkiyama ta kansa yake yi. Allah fa sai ya ce yawma yanfirul mar'u min akihi wa ummihi. Haba, ko Qur'ani ba gaskiya ba ne ba ne? To a Qur'ani ce ran alkiyama ku kiyaye ni, wallahi uwa ma gudun ɗanta za ta yi, shi ma ɗan ya guji uwarsa, uba ya guji ɗansa, ɗan ya guji uba, mace ta hango mijinta bata san shi ba ta yana a guji, shi ma ya can, kowa ba su ya ga kowa. Dan kakka taimaka mun kan in taimaka ma, kawai ka je kai ta kanka kamar yadda Allah ya faɗa. To a nan za ka yi tanadi, nan za ka tanada. Daga nan me za ka tanada? Aiki mai kyau. Kakkai tunanin wanda zai ɗauke min a gaban Allah. A'a, tanadi kayanka, kai tanadi, kai tanadin aiki. Duk wani wanda ya ce ma an kai kaza shikenan kaza, ce ne eh haka ne, amma ni ban ga Annabi Muhammad ya yi haka ba. Shi aiki na ga ya zo ya yi zallan aiki, ya yi aiki tukuru shi manzan Allah.
Wannan idan yau Allah magana, Allah tsaya yake in nutsu ya saurari maganar manzon Allah, kamar inda ya fito cikin hadisul qudusi. Ka san hadisul qudusi ana karanta shi, in ƙwaƙwalwarka ba ta da kyau ma ba za ka ɗauke shi ba, tunda Allah zai ce ban da lafiya, annabi ya ce Allah ya ce ma bai da lafiya, to ya za ka ce? Kaga sai ka ji karatun wani dum. Ha, to Allah ne ya kago cuta ya ce kowa zai iya, akwai mala'ikan cutar, duk wata cuta ta duniya akwai ta a jikinsa. In ana so ya dora ma ita, kawai kallon ka zai dan tsarta ma ita ya tafiya sa, shikenan ka ta magani. Kuma in wacce za ka warke ce, Allah ya sada ka da irin maganin ka warke. In wacce za a wahala ce, a wahala ƙarshe kuma in ta mutuwa ce a mutu, wannan cutar ta ƙi jin maganin kuma. To shi Allah sai ya ce ban da lafiya, bawa na baka duba wani ba. Annabi ce ya Ubangiji, ya za a duba ka? Ce ya ma'aikin Allah, wani bai da lafiya, baka je ka da ka duba shi da ka same ni a gunsa. To ka jin da karatun yake, ka ji ba? To kaga idan ka zo kai magana kawai ka ce Allah bai da lafiya, ka tsaya iya nan, to wancan zai ɗauke ka, a wancan mahaukaci ne, to haka zai ɗauke ko ya kaci. To kaga hadisul qudsi da ma kana karanta shi abin da yake bayani kenan. Saboda haka ƴan uwa mu daure, wallahi mu dage, mu cije kamar inda manzan Allah yayi. Na taɓa faɗa, manzan Allah annabi ne wanda idan ya magana kamar Allah ne ya magana. Amma kaga yadda yake dukufa gaban Allah yau Allah ibada, za ka yi mamaki. Kaga annabi yana sujada yana hawaye yana, to kai kuma me za ka yi in ana kukan jini kago shi? To haka ya kamata kai ai. Wannan fa mara laifi ne, mara zunubi ne. Wannan Allah zai kalli annabi ce ba dan annabi na Muhammadu ba da ban halice ka ba. Ya kalli mala'ika ce kai mala'ika ba dan ma'aiki ba da ban kage ka ba. To shi ne fa yake faɗuwa gaban ubangijinsa yake kuka saboda wani abu da yake so tsakaninsa da Allahnsa. To kai idan akwai abin da ya kuka shi za ka yi. Sabbai wallahi saboda wahalar da suka ga manzo Allah yana shiga, sai suka ce da Allah a sauƙaƙa masa. 11 zuwa 10, duk matsayinka in ka za a ce ya bacci, sai a tsare a ce ya makin Allah ka shiga gida ka huta. Tun safo wallahi in ya fito ya zo ya zauna, aka yi sallah asuba, aka yi sallama, in ya waiwayo salamu alaikum, su ce amin. Sai ce waye a cikin ku bai da wani mara lafiya mu je a duba shi? An ce ai babu. An yi rasuwa mu je jana'iza? An ce a'a. Waye mafarki a fasara? Babu. Sai ce kowa in roki Allah abin da idama, Allah baya buƙatar kowa i bashi wani abu, shi ko mai shi ne ya ce da ni in ana nema a tafi gunsa. Sai juya in yi kalli alfijir, wallahi sai rana ta fito, sai ta akwai wata ƙofa da sai rana ta hasko annabi ta cikin nan wannan masallacin rauda, sannan yake tashi. In ya juyo ga baki daga gari kaza, baki waje kaza, aka rinka shigo da su dabino za a kawo annabi kamar guda biyar ajiye masa, an yi gwaguyi ɗaya haka zai zauna ina ɗan tsotsarsa, yana ɗan shan ɗan zaki zakinsa, sai ya kai tun daga wannan lokacin na asuba sai kusan kaiwa lokacin azahar da dabino ƙwaya ɗaya a bakinsa yana ci. Shine abincin. Ka gani? Kuma Allah yake wa aiki fa. To sai aka ce daga 11 zuwa 10 a bar shi wuta. Yana shiga gida in ɗaya dare ta zuwa 12, kawai sai ya tura mayafin saudan ɗaya ba ni buta. Ta ce amakin Allah ka huta man, kai da baka da zunubi. Sai ce abu Aisha, babu ni Allah ya kage ni, ga abin da yake so ba na zamo abdan shakuran ba, bawa mai godiya ga Allah, in nema abin gode man nake. Nan ɗin annabi shaida ya ba tsakiyar nan ɗin annabi, sai da Jibril ya kama ruwa daga Allah. Nan ɗinsa irin bakin na, ayan san irin bakin nan. To annabi sai da i wani iri, ya wani iri, sai ga Jibril ya zo. Allah ce wannan daga gunsa ne. Yace Jibril wannan na aljanna ne? Ce wallahi ba na aljanna ba ne, shi a gun Allah yake wannan ruwan, mu ba musamman daga inda yake ba. Ka ji matsayin annabi Muhammadu wanda yake wa Allahu sallah. Allah ya ce a sa ma ana sa sai gun ya goge ya zama inda yake da. Kuma Allah ya ce ba zai ƙara yi ba, kuma kai ne shugaban masu yi. Duk wanda yake sallah shugabansa manzon Allah ne. To ya tsaya yayi. Manzon Allah ce na zauna gu biyar, kowa sai ya zauna kuma kowa ita na shi. Ce na zauna tsatsan mahaifina Abdullahi, ya kani tsatsan mahaifiyata Aminatu, ta zo da ni tsatsan duniya. Ike cewa da sabai wata ran tsatsan ƙasa zan koma, nan ƙasar za a tsaga a saka ni nan. Sabai kamar wai suke ji ba a zaton manzan Allah za a binne shi a ƙasa wallahi, saboda mazaya da daraja da girma wannan Allah ya bashi. Amma da ya faci dole haka aka yi, bayan da za a yi dama shi ya siffata ma, ya ce ga yanda za a yi masa, ga yanda za a yi masa, ga yanda za a yi masa. Amma da aka zo tun ranar Litinin ya fati da asuba, aka yi mai wanka, aka yi mai likafanin, aka ajiye shi din, amma Allah ya sa a kabarin ya gagara. Da ka ɗauko za ka sa sai a ce kai annabin za ka sa, to saka shi a ƙasan. Wallahi sai ka ajiye ka fashe da kuka koma guda.
Kai ka san abin ya fi ƙarfinka. Talata ta zo ba a sashi ba, Laraba ta shigo. Wani dattijan sabi ce, to ahlul baiti, kaffa aiwa annabi laifi, ya gaya muku yanda za ku yi masa, lokaci ya zo kun kasa. Tun ranar Litinin, Talata, Laraba, ga dare yayi, so kuke sai ya kai wani lokaci. Sannan Allah ya turo mala'ika Jibril da Mika'ilu. In suka riƙe likafanin haka, sai su kuma su riƙe hannunsu. Sahabi ya saki, sai ya ji an haɗa da likafanin kam an riƙe. In ya motsa ya ji kas, sai ya tsaya. To mala'ika ne ya riƙe ka. Ka san ko mala'ika ya riƙe ka ba dan ma'aikon Allah ba, ayya sai an ya fatattaki. Haka fa aka yi da rufe ido da rintsa ido, ana kau da kai, sabai suna faɗuwa, ana so ma haka aka saka shi. Ana so ba ba a so ba. Sai ce to inda na zo za ku zo, zama na cikin ku alheri, tafiya gun Allah in gyara muku wasu abubuwa alheri ne. Duk annabi ya gaya maka. To kaga abin da ya kamata kai, abin nan da manzo Allah baka nasiya, ka dan fare shi ka riƙe, shine gaskiya. Wa ulama wa hulafa'ur rashidina ba a sake su, dan shi annabi daga harshen sa suka fito. Ku riƙe Qur'ani da sunna, ku kula da halifofi na, abin da suka gaya muku, abin da suka yi. Saboda haka idan sahabi fito ya faɗa ka ce ƙarya yake, kamar ka ƙaryata annabi ne. Don annabi shi ya faɗi darajar su, ya faɗi matsayin su, ya faɗi girman su, ya faɗi darajar su. To tun da shi annabi ne ya zo ma da addini, ice ga matsayin su, me za ka yi? Shikenan sai ka sallama musu. Saboda haka ƴan uwa, ina jan kunnen mu da masu waƙe da masu kirari, su san me za su gaya annabi, me za su gaya Allah. Mu kawai daɗin muke bi, amma da kai shiru sai ga can fa da kuskure. Na sha jin waƙoƙin ga can waƙa, wannan waƙa kuskure ne a cikinta, waccan waƙan ma nan gun kuskure ne a cikinta. Kuma kai kana malamin sa yayi waƙa ya zo ya gaya ma, sai ka ce ai ta yi, duk wanne ya ce ba ta yi ba ka zo gona. Haka ba suke ce musu. To baka gani shi idan ya je ya yi waƙas bai da laifi. Kai da ka bashi fatawa ta yi, ran alkiyama kai Allah zai titse. Ba kai ne malamin ba? Me yasa manzo Allah ya ce da sabai ku sani fa wuta Allah malamai ta gaba suke shiga, ta haka suna kallo suke shiga, jahili ko ta baya ke shiganta. Amma shi malam ta gaba yana kallon ta zai shiga. In ya ce wala takunu kalmisi ba, kar ku zama kamar fitila fauqal baitu wacce take a burbushin ɗaki a sata yudhi'u nas, ta haskaka mutane, wa ya harku nafsa, shi kuma ya dinga kona kansa da kansa. Annabi haka manzo Allah ya gaya malamai. Saboda haka ina jan hankalin mu dan Allah dan annabi mu kiyaye da wasu abubuwa. Duk abin da mutum yayi dan Allah, duk abin da za ka kallaci Allah ka yi shi, ka kallaci manzon Allah ka yi shi, ka kallaci makomaka kai wannan abin, ka samu abubuwan da manzon Allah ya gaya ma a wajen Allah. Qur'ani ba ya ce ma akwai alkiyama ba, ko ya gaya ma ba? Alkiyama gaskiya ce, siradi gaskiya ne, hisabi gaskiya ne, aljanna wuta gaskiya ne. In baka yarda da wannan ba, baka da imani. To manzo Allah ya isan ma da sako, Qur'ani ya isan ma da sako. Wallahi mutukar baka bi wannan hanya ba to ka bata. Bata shikenan ya same ka. Kuma wa'annan bayan Allah da ake musu wannan kalmomi, to mu sani ba su suka faɗa ba. Kuma Allah ya ce wani baya laifi kawai a ɗauka a liƙa wani. Wancan ya gama lafiya, har ma malamai sun yadda wannan malami ne, wannan bawan Allah ne, wannan mutumin kirki ne, wannan masoyin manzon Allah ne. Ba su zamani da shi ba, wasu sun bi shi saboda mai sun ga hanyar da ya bi ta Allah ce. Duk inda za a zo gun da za a faɗi manzon Allah, sai a ga wani gudunmawarsa ya kawo gun. Baya nan amma ba ga aikin da ya manzon Allah. Za a zo gun maulidi kaji ana sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Waye? Shehu Ibrahim ne yayi. Ai kaga yayi aiki ko bai ba? Yanzu ka duba ko iya Kano kawai in ana yi, ayi a can, ayi a nan, ayi a nan. To kawai wani dan iska kawai dan ya bata masa al'amari zo ya faɗo wata magana ya ce wai kaza kaza kaza, yi abin da bai kamata ba. To wannan abin da ya bata kansa ya bata. Wayannan shehu ne ko ba ruwansu da shi. Kuma dama yan akwai yan wato tijaniyuna, to su ne wayannan. To ai dama haka ne, akwai yan tijaniyuna, akwai yan Shehu Ahmad Tijani. To wancan ina daga cikin tijaniyuna wanda suka yi tuntuɓe, suka yi barna, suka shigo don su lalata wani abu. Kuma mutanen Kano malamai ne, wallahi yaro ƙarami haka na Kano malami ne, kawai da birni za ga yaro ƙaramin kana sallah ma yana nema gyara ma karatu ko ya batar da kai, wai ya sani kan ka ji kan ka faɗa ya faɗa yes. Saboda haka da ka zo da wani abu ka fara shigo da shi, ana fassara ka, to magana ta ƙare.
To saboda haka ina kira yan uwa, do Allah do Annabi, mu san abin da muke yi, mun sani mu ƙara. Duk abin da ya zo mana ya taɓa mana addinin mu, ya batar da mu ga barin hanyar la ilaha illallah, to mu kauce masa. Me zaka ban? Me zaka yi mun? Baka da abin da zaka ban, baka da abin da zaka yi mun. Ni abin da nake kallo, kabarin da za a je a sani. Annabi ya gaya mun, ya ce kabarin na idan har ka kyautata aikinka, ice wallahi in ka shiga kabarinka sai ka yi ina ma tuntuni aka saka ka a ciki. Amma ko in ka saba fa, in ka saba, kabari bala'i ne, musifa ne. Akwai wuta a ciki, akwai kunamai, akwai mucizai, akwai tambaya munana a cikinta, akwai matsawa kabari, akwai duka da guduma a cikin kabari. Duk manzon Allah ya faɗa. Amma idan ka bi Allah, wallahi shikenan ka huta. Akwai tashin alkiyama, rana ce ta bala'i, ta musiba, kuma rana ce ta rahama. Akwai hisabi gaban Allah fa ake tsaya, shine mai hisabin. Idan yana wannan, yana kowa a halittarsa gaba ɗaya, tsakanin mutane da mala'iku da dabbobi da aljanu da bishiyoyi da tsuntsaye. Ka san bishiya ma an reshen wannan igogi wannan, sai Allah ya fidda hakinta a jiki. Bare kai mutum mai hankali mai ilimi. Akuya mai kawon ta soki ya uwata ba da haƙi ba, a ranar sai Allah ya rama mata. Bare kai mutum mai ilimi mai hankali. To duk wannan ka karance su, ka san cewar Allah ya ce shi baya zalunci, kai ma ce kai in kai akwai ran da zan karɓo haƙin mai haƙi in damar da kayansa, ranar da kuma baka da shi, baka da shi kuma dama ka sani wuta ce. Allah sa ya ce khuzuhu fagulluhu thumma jahima sallu, ku kama shi ku ɗaure shi, ga jahima can ku saka shi, ne sakamakon aikinsa. Kaga rayuwar duniya bata amfane ka lahira ba. Kuma kullum annabi abin da yake cewa sabbai, ku yi aiki dan Allah, ku yi aiki dan Allah. Na isa muku da sako? Sabbai su ce eh. Na isa muku? Eh. To na fita. Ran alkiyama za a zo, annabi na ba da ruwan alkausara ana sha, wasu daga cikin ana kore sina mutane ne, ana cewa ai bayan ka sun bata, sun bata tuni, sun gayyara abin da ka zo da shi, sun jirkita, sun hautsina bata tuni, sun gayyara abin da ka zo da shi, sun jirkita, sun hautsina.
mutanensa
Kenan magana ta lalace. Sai annabi ce to a nesa da su, a nesa da su, a nesa da su. Annabin ka ce a nesa da kai, ba ruwanka da shi, saboda mai ka taka doka Allah. In kana so annabi ka ga gigicewarsa, taɓa Allah. Kana taɓa Allah za ku bata da manzon Allah. Wallahi in ka ga yadda annabi yake jin nauyin Allah, za ka yi mamaki. Sabai sai same shi yana hawaye kawai, ya Rasulullah, ya kake kuka? Sai ce wallahi girman Allah na tuno, tsoronsa ikama ni. Amma kan ka cika baki dariya kana ce Allah ai rahama ta Allah ce. Haka ake rahama ta Allah? Ba sai ka nema ba ko? Ai sai an nema, tunda wancan annabin ga ne nuna maka, kai ma haka ya kamata kai. A ce musulmi ba shi da wani guna halwa da zai zauna itina Allah i kuka, ba shi da shi. Annabi yana da wannan wajen, kai baka da shi. Haka ake so ka samu gude ka tuna Allah da girmansa da buwayarsa da azabarsa da rahamarsa, ka rungume cike kana Allah kai ka kona ni, Allah kai kana hawaye. Allah ya kalli wannan sai ce ku rubuta yana tsoro na. Amma ba tsoron ba wai hawayen na zai kukan ba, zuciyar ta karɓi tsoron tukun. Dan idan ka yi hawaye can kuma ba magana, ai magana ta lalace. Ai haka ne ai, dan ido ya hawaye, zuciyar ba ta karɓi wannan tsoron da ake nufi ba, ai ba kai ba. Wallahi sai Allah ce ku rubuta shi cikin rahama ta, ina tsoro na. Tunda rahama Allah, abinda baka tan Allah zai gafarta ma shi, sai ya gafarta maka. Kuma ya gafarta ma, akwai mai hanawa? Babu. To Allah ka samu dace, Allah ka maimaita mana.
Assalamu alaikum, Allah ya saka da alkhairi. Akwai tambaya guda uku, amma guda ɗaya za mu yi saboda lokaci. Wasu malamai suna cewa, domin malamai za a ce, suna cewa a Alƙur'ani daga Bakara hannasi ba gurin da Allah ya ce a so manzan Allah. Shine aka zo min da tambayar, aka ce muna buƙatar bayani daga bakin shehi. Allah ya ƙara lafiya.
To ai wannan duk a baya an jijji, kuma kullum dama abin da ake cewa mutum ya duba aƙibarsa, ya duba ƙarshensa, ba farkon ba da tsakiyar ƙarshen me zai zo maka. Duk wasu maganganu da ake waɗanda suka yi duk ba su ma gaba ɗaya. Idan mutum gaskiya yanzu yana can ya ganta, idan ƙarya yanzu ya gani. Shi sa kullum abin da ake so da musulmi ya rinka kyakkyawan zato ga musulmi. Kuma ake son musulmi in yi kalli lokacin da ake rayuwa, kan rayuwa ta rinka ziga shi, ya kallo me zai faru a gaba, in na tashi mutuwa wace iri zan yi. Ya san dai manzon Allah ya ce al-mautu wahidun wa sababu kasirun kullu nafsin.
Za'iqatul maut. Annabi ya ce mutuwa ɗaya ce, amma hanyoyinta yawa ne da su. Wani kwarewa zai sai a ce ya mutu, wani kwanciya zai sai gobe sai a taɓa shi ya mutu, wani hadari zai a buge shi ya fito daga sai na da sai a ce ai wani hadari ya mutu. Bai san ta wacce hanya mutuwa za ta zo masa ba. To kullum abin da ake so mutum, duk irin waɗannan maganganun idan muka ji su, mu matsayin mu na musulmi mu rinka shanye su, saboda tambayar ma ba ta da amfani. Akwai babi a Buhari da Muslim, babun soyayya tsakanina da kai ma, ba ma annabi ba, ni da kai. Kuma akwai kiran da Allah ya a babun, zai ce ran alkiyama ayar na mutu habbi na fiya, ina wanda suka haɗu suka soyayya dan ni Allah su zo nan, yau ina da inuwar da ba mai shigar ta sai wannan masoyan guda biyu. Kai fa aka yi wa farar hula sal. To in ka ce annabi ba inda aka ce a so shi, ai kaga kuskure ne. Annabin ka ma sai an ce ka so shi, annabin ka ne ba, dan uwanka ne ba aka ce ma akwai babun ƙauna tsakaninka da shi. Ran alkiyama Allah ya ce su waye suka yi soyayya danni, yau ga inuwar da ba mai shiga sai masoya guda biyu suka haɗu danni suka rabu danni. To zan ka ɗauki wannan kawai kai akan ka fa aka yi wannan maganar. To ya kuma shi Annabi Muhammadu a ce ba aya ta ce a yi kaza? To a hankali ma kawai, a hankali, a hankali, kai kanka kana son masoya ko baka son masoya? To haka ne ko da ka an goni ma ne ma zaman sai ka ce wani miki na ne wallahi, wani ya fi so na. Kai fa kenan, kai da ba kowan kowa ba. Wannan fa shi zo da Alqur'ani da kake cewa. To akwai san ma da ifu a ce an ɗau Qur'ani an baka, duk wata kalma ta Qur'ani daga bakin Annabi Muhammad aka ji ta. Ko akwai annabin da ya zo da Qur'ani? Shi zo da shi. San da Allah yake manna ya ɗauki zancensa cancan ya bashi, ce wannan zance na ne idan ka manzon Allah shi. Kuma yace a ran alkiyama Allah da kansa da Annabi Dawuda da shi Annabi Muhammadu za su karanta wani ba'abi na Alkur'ani a ranar alkiyama, kuma a dausayin aljanna za a yi wannan. Wanda yake ba dan aljanna ba zai ji ba sai dan aljanna. Ita ce garan ma da Allah yake yi, a tattaro al'umma gaba ɗaya Allah ya sa a ajiye su a nan. A nan ne Allah yake cewa da Jibril, ka gaya musu ni ne Allah da na ɓuya, na ɓuya na ce ba za a ganni ba, sai dai abi ne an zo nan a gani, yau zan fito a ganni. Za a gaiwa Allah nan da ya ɓuya, yau za ku gan shi yan aljanna. Allah ka sa mu gan shi. Shi sa dole mutum ya sha'awar ma dagewa da aiki dan ya sadar da ubangijinsa. Allah ka ice ku bi ni, ba ku ganni ba za ku yi mun sallah, ba ku ganni ba za ku yi azumi, masu kuɗi ba su ganni ba za ku yi zakka dan ni, ku yi aikin haji dan ni, ku kaɗaita ni a cikin gida a cikin waje. To a nan gun Allah yake bayyana, yana bayyana ganinsa sai ya fi aljannar daɗi gaba ɗaya. Ganin Allah ya fi shiga aljanna wallahi daɗi ninkin ba ninki. Su ma ake to shi ɗaya kuma ta daɗi. Idan aka farko sai Allah ce ina Dawud da ɗan Sulaim ɗan Harana ko ɗan Aisha, sai ce gani. Sai Allah ce karanta mu Alƙur'ani. Wace sura zan karanta? Ubangiji ce ko ce karanta. Annabi Dawud da irera ya rera irera, mu shiɗe mu shiɗe mu shiɗe mu shiɗe. A haka ne ai. Can aka farko sai Allah ce da Annabi Muhammadu. Sannan aka dawo Allah ce to zan karanta Ar-Rahman allama al-Qur'an. Allah shi kuma irera duk sai a su Muhammad mala'iku. Sannan a taso sai Allah ce da 'yan aljanna na gode, mu ma mu ce ma Allah mun gode, ka halice mu babu mu, ka yarda ka zaɓe mu, ka yarda da kai. Ka san fa wata baiwa Allah ya musulmi fa da baya ganewa, da Allah bai halice ka can daji wata katuwa arniya ta haife ka ba, kuna ta gumurzu da gumaka wallahi. To ba haka bane? Allah ya tsamo ka daga cikin wannan. To me yasa ake so ka tsaya kai wa Allah godiyar? Ai saboda irin wannan din ai da Allah ga dama Allah wani daji kawai za a haife ka, sai an shige a ganka da bante iya nan, kai baka san Allah ba, baka da komai, sai ka je na alkiyama kawai dan wuta ne kai. Kai ko Allah ya tsabo ka iduna ma yanda yake da yanda yake so, ina kai ina jaye jayen fitina ma a bakinka, an bar da kame harshe. Ai sai kame harshe. Ka san ubangiji ba na wasa bane, annabi ba a wasa da shi. Amma in kana cewa ba abin da ya ce a so annabi, to shikenan sai Allah ya ce ka ki shi, annabin zaka ki? Tunda in dai ai bi ne ko komai da kishiyarsa, in ba a so to za a ki, in ana so kuma za a yi kaza. To sai aka ce kar a so shi a ƙi shi. Kuma wannan ayar da Allah ce qul in kuntum tuhibbuna Allah Fattabi'uni, haka Allah ya ce, in kun zama kuna son Allah to ku bi ni ne Annabi Muhammadu. Yuhibbukumullahu, sai Allah ya so ku. Shi zaka ba Allah ya so ka, shi kuma shikenan kar ka so shi. Mutum ya kamata ya rinka kula da wasu abubuwa. Kai fa kawai abin da Allah ya ce, in kana son Allah to je ka bi Annabi Muhammadu. Haka Qur'ani ya ce maka. In ka bi shi, shi kuma Allah kai sai iso ka, kai da ka bi manzon Allah. Kai kuma sai shi kenan, shi kuma sai ya ki shi. Ta hanyar sa an soka, shi kuma sai ya ki shi. Kai a nasi ma sai an gaya maka. Allah da ice alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wuzrak allazi anqa, inda zan daka wa rafa'ana laka zikraka. Wannan tafi ƙauna ma, tafi ƙauna. Akwai ƙaunar da tafi Allah ya ɗauko ka, isa ka a cikin sallah, isa ka a kalmar shahada, isa ka a kiran sallah, isa ka a cikin tahiyya. Duk abin da zaka yi Allah sai da manzon Allah zai karɓa. Ko san da yafi wannan? Ina tunanin ka yake? Kai sallah daga farko zuwa ƙarshe ba annabi, ai bate ba. Kai ma ka shina mai kiran sallah bai sai ya gama bai sa manzon Allah ba, ko zai yi? In ka za ka yi kama sai ka sa manzon Allah a ciki. A to kai hankalinka ina ya tafi? Komai na Allah ya sa shi a ciki, ana yi da shi. Kai ka ware ka ce ai Allah bai ce a so shi a Qur'ani ba. Tuntube ne. In musulmi ya tuntube, afuwar da ake masa Allah ya gyara shi kawai shikenan. Tunda tuntube ne. An bar da tuntube me ya canyo wannan maganar? Kana tafiya kana bin annabi kawai ka kantsama wannan maganar. Kaga tuntube ne. Kuma dama shi sa kullum ake cewa Allah ya kiyaye mu da tuntuɓen addini. Tuntuɓen addini hallaka ake sawa. Na taɓa faɗa, sabon manzan Allah ne, tsaya ka ji. Suka zo za a kiran sallah. A lokacin sai duk masu kiran sallah ba su fito ba. Ukasha sai su ya Rasulullahi, wallahi sabbai sun haɗa kai gaba ɗaya sun ce kai kiran sallah a ji irin muryarka. Sai ce a'a Ukasha, kiran sallah na ba irin naku ba ne, ku dai ku yi. Sai sabai suka ballo, su Abu Ubaida Amir bin Jarrah bin Abdullah bin Jarrah, ya Rasulullahi, wallahi kowa nan so yake ji irin muryarka. Ukasha ce to kai kalmar biyu ta farko ni in karasa. Ce Ukasha, kiran sallah na ba irin naku ba ne, da za ku yaƙuri da na ji daɗi wani a cikin ku yayi to amma aikin Allah zami, amma Allah da za ka yi. Sai ga Sa'adu ibn Ubada, dan mutanen Madina ne, Ansaru ne. Wannan aka tafi yaƙi da shi, in yi kawai kafiri sara, in bai same ka ba sai ya nufi bishiya ko dutse ya dara ta. Sa'adu ibn Ubada zazzafa ne shi a fadar manzon Allah. In za a yaƙi ba sai annabi ya taɓa shi haka ya ce Allah ya haƙurƙurtar da zuciyarka, wannan ka tafi nema ka same shi, kakkai wa dutse ko bishiya da ba ruwansu, shi sai ya huce haushinsa a kansu, tunda wancan ya zille to baya sa ruwan nan. To ka ji dalili. Sai ga ciya ma'aikin Allah, wallahi duk nan so ake a ji muryarka. Manzo Allah ce to ku zo, kai Ukasha kai alƙawari ce na yi, idan ne kalma biyu za a ƙarasa, ya ce eh. Manzo Allah mun bari na ɗaya na biyu na uku ya tsaya, Ukasha na ɗaya na biyu tsaya, mayafin rigar Ukasha tana taɓa mayafin manzon Allah. Haka ba annabi sa hannunsa na dama a kunnensa na dama, hannun hagu a kunnen hagu, kamar inda masu kiran sallah suke dama sunnar bilaci. Ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ya shiru iyana yana rufe baki, bishiyoyin can na can suka ballo a guje. A'a, sai ga duwatsu a guje. A'a, ƙura ta tayi sabon hankalin su ya tashi. Sai ga jinnu nasibi na aljanu masu daraja kenan. A sai ga mala'iku. Masallaci icika da ƙura, icika da wa'annan bayin Allah ɗin. Can sai ga annaba suna dira. A'a, sai ga Jibril ya zo, sai matso kusa da manzon Allah, ya rasula ga Allah shi ma ya sauko ya amsa ma kiranka. To ka ga yan ƙaunar da tafi wannan tsakanin Allah da Annabi Muhammadu, akwai san da yafi wannan? Babu shi ai. To bare kai da kake mutum, waye kai? Annabi ya magana, kowa Allah ya ce ya amsa masa. Ukasha ya su masa bai sun suma, shi da ya ƙara kiran sallah ya ɗaya ɗaya tun ya suma, ba magana, ba alƙawari wa annabi, in nabi za ka ƙarasa zan ƙarasa, to ya suma. Wallahi aka Jibril ya matso kusa da manzo Allah ya ce ya Rasulullah ga Allah ya zo, ya za a ce masa? Manzo Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, har ya faɗa su uku. Jibril ya matso, ya Rasulullahi Allah fa ya zo yana nan. Sai ce Jibril ai shi ya ji abin da na ce masa, na gode wa ubangiji na, Allah ina girmama ni, Allah na gode, na gode, na gode. Sannan Allah ya janye, mala'iku suka janye, annaba suka janye, annabi ce wannan dutse ko ma ka ba Allah, mushiya ko ma kin ba Allah. Duk da suka tafi gasa ba a kwance. Annabi ɗaya ruwa ya fesa mu suka tashi. Sai ce kasha Kai alƙawari ce a ai biyun ma da kai ya isa. Ba zai ƙara su ba ai. Ka gani? To Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Allah ya saka da alkai, Allah ya kai kowa gida lafiya. Idan Allah ya kai mu rana ta yau, akwai ci gaba da karatun shehin mu Malam Hafizu, da fatan Allah ya nuna mana ranar lafiya. Allah ya saka da alkai.
Wannan.